Sabuwar hanyar da za ka samu kyautar ₦12,000 a cikin sati cikin sauƙi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan ka mana like akan wannan bidiyo, domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa a cikin wannan bidiyo, za ku ga wata sabuwar hanya da za ku samu kyautar ₦12,000 a tsawon sati ɗaya. Wannan wata sabuwar hanya ce da ta fito wanda kowa insha Allahu in har dai ka yi aiki yadda ya kamata, to za ka samu kyautar ₦12,000. Na san wannan labari zai muku daɗi, sannan kuma wannan hanya za ta taimaka muku, musamman ga matasa waɗanda suke da buƙatar su ga sun samu kuɗi da dai sauransu. To, wannan wani sabon application ne, ko in ce wani sabon kamfani mai suna WikiFX. WikiFX kamfani ne da yake ƙasar China wanda aka ƙirƙire shi domin taimakawa masu harkar forex trading a faɗin duniya gabaki ɗaya. Hakan ne ya sa suka ware wasu ƙasashe ko kuma suka ba da dama ga kowace ƙasashe domin a tallata musu wannan application nasu, wato wannan kamfani nasu, application nasu ya yaɗu a ko'ina. Hakan ce ya sa suka ba da wannan dama wanda idan har ka musu aiki a duk ƙasar da kake, to za ka samu wannan kyautar 12,000 a tsawon sati na aikin da ka musu. To, na san wasu za su yi mamaki kan cewa ya za a yi kamfani yana ƙasar China amma kuma a ce a nan za ka samu hanyar da za su turo maka kuɗi bayan su kuma ba da naira suke aiki ba da dai sauransu. To, wannan duk ba wani matsala ba ne. A kowace ƙasa, ko kuma in ce a nan Najeriya, suna da wato marketing cap ɗinsu, wato marketing manager wanda yake kula da hada-hadarsu na wanda shi ne za ka yi masa bayani akan kana so ka fara wannan business ɗin, wato kana so ka fara shi wannan tsari na samun kuɗin kenan. Da kamar sai kuma ya tura maka yanayin yadda za ka fara aikin. Da ka kammala aiki, insha Allahu cikin sauƙi za a tura maka kuɗinka. Hanyar da za ka bi ka fara wannan aiki shine, da farko a ƙasan wannan bidiyo da muka yi, a description akwai link na wannan application. Za ka saukar da link na application ka yi downloading ɗinsa. Baya da haka kuma ga namba nan wanda take kan screen, sannan kuma akwai ta a description da kuma comment na farko. Wanda wannan namba namba ne na marketing manager su, wato wanda yake kula da hada-hadan su na nan Najeriya. Za ka yi masa magana ne ta WhatsApp. Saboda haka sai a ɗauki lambar a yi masa magana ta WhatsApp, a nuna mar kan cewa ana so za a fara shi wannan aiki da za a ba da 12,000. Da zarar ka masa, to zai tura maka jadawalin yadda tsarin yake da kuma link ɗin da za ka yi inviting na sauran mutane. To, ta haka ne idan har ka kammala tsawon sati za ka samu kyautar 12,000. Baya da nan kuma idan ka kammala, to ruwanka ne ka sake ci gaba da yi, ka sake samun wata sha biyun, ruwanka ne kuma ka bari haka. To, duk dai yanda ka yi. To, wannan dai hanya ce mai sauƙi da za ka samu 12,000 ko dubu ko sama da haka ma, fiye da haka ma za ka iya samu. Saboda haka wannan hanya ce da nake shawartar dukkanin wani mabiyin wannan channel da ya ƙoƙari ya zo ya jarraba, domin kuwa ya fi ace kana kashe datan ka a banza ga aikin da za ka yi ka samu kuɗi. A banza ma kana iya ɓarnar datan ka na kallo a YouTube da dai chatting da dai sauransu ba tare da kana samun wani ribar komai ba. Amma idan ka zo ka yi wannan admin ko kuma in ce marketing nasu magana, to cikin sauƙi zai baka aikin wanda za ka dinga yi ka ko banza kana aiki kowane lokaci, sannan tsawon sati a biya ka kuɗinka. Saboda haka sai a yi masa magana, ga lambar sana a kan screen, sannan kuma a comment na farko akwai, sannan a description akwai. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, Allah ya ba da sa'a.